Magana ba a jinka. Mu fara kallon, ko da yake tambayar tana nan, me za ka ce a?
So ni dai sunana Khuzaima Sheikh Ismail Idris, an haife ni a babban birnin jihar Plateau. A nan na tashi, a nan na fara komai nawa. Kuma kamar yadda na faɗa, na tashi da neman ilimi a gidanmu, domin gida ne na almajirai.
Na gida ne na ilimi.
Gida ne na karatu, musamman a wajen iyayenmu da kuma yayinmu. Daga nan muka shiga makarantu wanda su ne dai farkon asasi inda muka fara karatu. Na.
To ina ga kafin mu sake dawowa kan gwagwarmayar da kake yi na ilimi da sauransu har kawo yanzu a cikin da'awa, ko za a iya cewa kuna da yawa waɗanda kuka gaji malam ɗin a ɓangaren da'awa da yaɗa addini?
Shi da'awa ya ƙunshi kowa da kowa. Musamman mu a gidanmu galibi akwai yarmu wanda aka fi sani da Basma, wanda shahararriya ce ƙwarai wajen rubuce-rubuce. Wance a wannan nahiyar in ka ji duk mai suna Basma, galibi a wajenta aka kwaikwaya. To tana rubuce-rubuce wanda ita ta fara samun admission, bana mantawa, a nan University of Jos a Arabic department. To gaskiya kusan ta fi mu ma, mace ce amma ta fi mu ƙwazo wajen
wajen da'awa ɗin
da da'awan ma, tunda ita tana rubuce, tunda mace ce sai dai ta rubuce rubuce kur.
Haka ne, ba fitowa a
Yawwa, ba wai fitowa media kamar yadda mu muke fitowa maza ba, sabila da mun sha bamban ai da Da su.
Haka ne. Sosai kuwa.
To gaskiya akwai musamman ita Basma amma ƙwarai.
To amma za a ce kenan kamar ita ta sa ta sanya takalmarsa, koko dai tana kwatanta dai iya abin da za ta iya
Inda namiji ce ita babu kamanta gaskiya, sabila da ko mu ma a wajenta mun yi karatu sosai abin da ya shafi Larabci da sauransu, sabila da tana da ƙwazo sosai. Mace ce wacce ake cewa kamar maza. In kun tuna Malik bin Anas, wato akwai ɗan shi idan ya zo mai tambaya ce, "Izhab ila ummika Salma wa Salha", ya ce je ka wajen mahaifiyarka Salma domin ta dan shi Abdurrahman, domin ta maka bayani. To ka gani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ishara zuwa ga matan shi, to haka ita ma. To kaga akwai mata sosai a harkan ƙwazo wajen neman ilimi da kuma karantar da ilimi. Magabata ma a cikin iyalansu mata an samu irin wayannan. To kaga wannan ba abun mamaki bane.
Sosai sosai kuwa.
Amma mu da muka zo daga baya kuma sai ya zama mu maza ne, mu kuma za mu iya fita domin mu yada da'awar.
Haka ne. To za a iya cewa dai an samu wanda ka san kamar duk lokacin da aka samu malami ya shuɗe, sai ka je ana cewa har yanzu ba a samu kamarsa, ko wanda akwai yiwuwar cewa nan gaba a cikin zuriyarsa za a samu wanda zai iya kwatanta kwabo da kwabo abin da ya yi ko ma ya fi shi.
Eh to wannan ba alkawarin Allah bane a ce wai lallai in malami ya yi da'awa sai an samu mai da'awa a gindinsa, musamman ma abin da ya shafi tafarkin sunna. Sai dai Allah, wato akwai abubuwan da Allah yakan yi ikon shi a samu haka, domin su dai abin da Allah ya ba su iko, manzon Allah ya musu umarni kuma shine su yi da'awar. In kun yi da'awar, to sa'an nan kuma wanda za su biyo bayan ku, sawa'un 'ya'yanku ne ko ba 'ya'yanku ba ne, su yi amfani da abu.
Gaskiya ne.
To akan samu cikin 100 akan samu 50 'ya'yansu su biyo bayan kafafuwansu. Tunda mu dai a fannin da'awa ta sunna galibi ba mu cika wannan abubuwan ba, mu ce wai dole sai a cikin gida an samu. In an samu fala bas, iyaka da iyaye sukan ba da tarbiyya, malamai wanda muka taso a cikin almajirai da sauransu.
Allah sarki.
To shauki da yake sa mutum, tunda ya taso da sakafan abin, sai ya zama kuma yana da son abin. To sai ka ga ka ce a'a, wani wai shi ma ya gaji mahaifinsa ko wani abin nan, amma shauki ne gaskiya. Sabanin sauran gidaje wanda ba na Ahlus sunna ba, wanda ka dace ko baka dace ba za ka yi gada.
Na gane. To mu kalli rayuwar malam da fafutukarsa, wadda dai za a iya cewa lokacin da ya fara wannan da'awa kana yaro ƙwarai da gaske. Amma me za ka iya ko waɗanne irin abubuwa kake tunawa game da irin ƙoƙarinsa wato wajen da'awa na ganin cewa mutane sun fahimci addini?
Eh to kamar yadda ka faɗa, ya fara da'awa tun kafin ma in zo duniya.
Oh, to na.
Tun da akalla yanzu ana magana tun 60s Yana kira zuwa ga addini har iya zuwa ƙarshen rayuwarsa, 90s.
Eh, haka ne.
Gani kuma dama shi mai da'awa, babban abu da yake jawo hankalin mutane su zama sun bi shi ko sun so shi shine muru'arsa, ɗabi'unsa.
Oh, to ɗabi'u.
In ka tuna, Allah subhanahu wataala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa innaka la'ala khulqin azim."
Haka ne.
Wato ɗabi'un mutum yakan sa kaga mutane suna son sa. To wato shi Sheikh, daga cikin mu'amalarsa ma zaka ji kana son sa. Na farko, mutum ne wanda yana da wasu ɗabi'u na gari. Wato ba na mantawa, da yake inda muke zama akwai ƙabilun da ba ma ƙabilunmu ba, anguwanmu kenan. To akwai wata wacce ƙabila ce ta Ibo, ta zo ta fito garinsu, sai ta sauka a tasha a nan Jos, sai ta ɗauki shatan mota, sai ta ce lallai a kawo ta nan ƙofar gidan Sheikh Ismail Idris. To ita tana ƙasa da gidan shi ne. To da aka zo, ta ce ma direban lallai sai ya gangara da ita gidanta. Sai direba ya ce, "A nan kika ce in kawo ki." Sai suka fara rikici.
To na gane.
To ana wannan rikicin sai shi malamin ya fito. To da ya fito, me yake faruwa? A'a, ta ce ne ƙofar gidanka za a kawo ta, kuma yanzu ta ce in gangara da ita gidanta. Sai shi malamin ya ce, "Ka sauke mata kayanta." Da aka sauke mata kayanta, sai ya kira direbansa, ya ce, "Ka sa kayanta a motarsa." A
A mota na, eh, ka karasa.
Ka ta shiga, ka karasa da ita gidanta. To aka kai da gidanta, washe gari ya gata da mijinta. Shi miji ya ce, "Inda za a samu mutane biyu ko uku irin ka a duniya, da za a zauna lafiya." To wannan ɗabi'u ne wato wanda sai ya kai mutum ma ya karɓi addinin ba tare ma da ka mai da'awa ba, amma su biya da ɗabi'unka.
Halaye.
Tunda ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawanci ɗabi'u ya sa shi mutane sun fahimce shi.
Haka ne.
Sabida da kyawawan ɗabi'a sai ga mutum na son ka.
Eh, gaskiya ne.
To yana ɗaya daga cikin ɗabi'un Shek wanda wato ba kowa yake da wannan ɗabi'un ba. Sa'an nan kuma mutum ne yana da nishaɗi a wajen karatu. Ko da baka son karatu, idan yana in ka ga mu'amalarsa a fannin karatu, ka ji kana son karatu. Kusan mu abin da a gida mu ya ƙayatar da mu 'ya'ya muka zama muna son karatu, ba ya zo ya ce mana dole ku yi karatu ba, a'a, yanayin yadda yake karatun. Domin bana mantawa, akwai ɗan uwansa, muna kiransa sunan, ana kiran shi da Abdulhamid.
Kaninsa kenan?
Kaninsa ne.
Eh, na.
To mutum ne wanda yana da izza a karatu shi kan. Mutum ne wato wanda yake ji yayi karatu sosai.
Eh, to na gane.
To kullum shi damuwarsa ya haɗa kanshi da ɗan uwansa.
shi Malam, to.
To idan ya zo, akwai masallaci a cikin gida wanda ana rubutu haka a ga board ga komai. Idan ya zo sai ya rubuta, "Ana Abdulhamidu bahrul ilm."
To.
Ni ne Abdulhamidu, wato kogin ilimi.
To, a gidan malam.
A gidan malam. To wannan abubuwa ina gaya maka fa ba abu ba ne wanda zan ce kwanan nan ko to shi malamin idan ya zo, in ya ga rubutun shi, sai ya dariya, sai ya sa bayarwa ƙasa, ya ja layi, sai ya rubuta mai raddi. Shi kuma sai ce, to so da yawa kuma wani teku idan ya zo yana rufe koguna.
Yana rufe koguna ba da yawa.
To kaga yanayin yadda suke yi zai sa 'ya'yanmu sai su yi nishaɗi na wajen neman karatu da sauransu. Kuma mutum ne wanda wato idan ya zauna haka, mu dai duk wani suna na ɗan shi zaka ga sai ya waƙe suna. Zai waƙe sunanka a cikin Larabci, ya waƙe sunanka, ya waƙe sunanka. Sai yasa duk wani wanda in duk masu sunayenmu nan duk an waƙe mana su. To kaga sai yana sa mana shauƙi mu yi karatu. Kuma daga cikin tasiri da na samu na karatunsa akwai lokacin da na tafi Sudan karatu, na samu tasiri sosai. Wani abin sai in ga zuwa mun, idan ko da tambaya ne a fefa ko a baki malami tambaya, sai in ga tuno maganganunsa, sai in ba da amsa kuma. Yasa haka man kalmar ƙaumu, kaga ƙaum ta ƙunshi maza ne ko mata ne duka. Wasu su ce maza ne gaba ɗaya, wasu ce wasu yagwa, wasu ce maza da mata, kalmar ƙaumu duk ta shafa.
wata jama'a dai ake
To akwai wani malamin mu da ya shigo lokacin mun fara karatu kenan, muna ajin farko, Sai ke ce mana, to wannan kalma ta qaum ɗin nan, Balarabe ne, ta shafi maza ne koko hadda mata? In ka ce ta shafi maza, dole ka kawo mai hujja ai. In ka ce ta shafi maza da mata, dole ka kawo mai
Kawo masa hujja.
To sai na ɗaga hannu na ce, ni fa kalmar qaum ɗin nan fa bata shafi maza da mata ba. Kalma ce ta maza.
Maza kawai.
Eh, sai ke tambaya na, to me dalilin ka? Sai na kawo mai wannan baitin na Zuhail. To ni a bakin malam nake jin baitin. A qaumun am nisa'u, fa in kana nisa'u muhabbi'atun fa huqqa li kulli mursanatin hida'u. Lokacin da yake Zuhail yake raddi ma wasu, yake cewa shin ku mazaje ne ko mataye ne? To kaga da ya ce a qaumun am nisa'u, kaga ya ce a qaumun, shin ku mazaje ne, ya kira mazaje da qaumun.
Ko mata.
Sa'annan kuma niswa, matan kuma sai keɓance su daban da sunansu. To kaga a nan wajen sai ya zama kalmar qaumu ta shafi maza ne khasatan. Ina gama wannan abun sai malamin ya ce, min aina tasma hadhihi al-kalam ya walad? Aina ka ji wannan maganan ya walad? Yace hadha qawlu Zuhail. Sai na ce min abi, na ce daga ubana na ji wannan magana. Sai ya ce min, amma kai ka fito gidan karatu ne.
Allah sarki. Wato kamar irin waɗannan su mawaƙa tun a lokacin Larabawa ma akan aza su akan wani harsashe na kamar anan zaka ga an ce ai Shata ya taɓa faɗin wata kalma a cikin waƙarsa ko ɗan ƙwairo.
Eh, wannan ɗabi'a ce ta Larabawa ai, nishaɗi. Su Larabawa mutane ne masu nishaɗi, kuma mutane ne wanda suke ji da kalmar Larabcin kamar ta zama musu in suna gadara da ita ma iya magana da ita. Shi yasa ya ga duk Qur'ani zaka ga ana cewa daga cikin mu'ujizanta shine suna gadara da Larabci, sai Allah ya kawo musu abin da ya gagara Larabci. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da akwai trade fair, kasuwar Ukaza, lokacin duk wani mai da'awa nan yake zuwa.
Haka ne sosai.
Kowane mai tallata wani abubuwansa, bori ne, menene, zai je wajen. To da manzon Allah ya zo da Qur'ani, sai je ka zo Ukaza, sai fara karanta Qur'ani. To sai suka ji abin daban, an zo da wani abu kuma wanda ya gagari.
Gashi dai Larabci
Gashi Larabci ne amma ya gagari kowa. Haka ne, gashi Larabci ne amma ya gagari kowa. To sai ya zama abin ya zama kowa na son wannan mutumin ya iya magana. Inda shi Qur'ani ko da zaga ga rudud na malamai, zaka ga gaba ɗaya ana yi ne akan iya magana. Kamar maganan su Ibn Ziba'ara da yake cewa Muhammad ya zo yana karanta muku inna kuma mata abudu da min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Yace kuna ji Muhammad yana karanta muku wannan maganan cewa da ku da abin da kuke bauta ma za ku shiga wuta. To da me yasa ba ku mai raddi ba, da ba ku ce mai Annabi Isa shi ma zai shiga wuta da abin da ake bauta mai, Uzairu zai shiga wuta da abin da ake bauta mai? To shine Imam al-Qurtubi ya mai raddi guda, a yayi magana guda, ya ce to wato su suna jin tunkawo sun yi iya Larabci, ya ce amma inda sun hukunta Larabcin su da wannan abin bai shafa ba, tunda an ce ma ne ba man ba, tunda kaga man lil uqala'i ne amma ma li ghairi uqala'i, ana magana ne da masu hankali. To amma Uzairu da abin da ake bauta ma bunkuna ne, kaga gunki kuma ba shi da hankali. To galibi suna tunkaho da Larabcin, to sai zama Larabcin ya zama kamar wani abu ne wanda wato a jahiliya suna juya shi ma suna waƙe da shi.
Eh, na gane.
Tun kafin zuwan Musulunci.
To kamar shi wannan, ya zaka kwatanta irin kaifi ko zurfin Larabcin malam? Shi ma ya fita irin ƙasashen Larabawa kamar Saudiya ko Sudan ko ina ya ko a ina? Zaka kwatanta mana yadda ya kwankwaɗi wannan Larabci da ake ganin ya yi fice a ciki.
Wato na farko akwai baiwa ma, sabila da na farko tukunna gidan da ya tashi gida ne na karatu.
Eh, haka ne.
Kuma sannan ka san ƙwaƙwalwa na mutum wanda mai yake mafulata ne.
Haka ne.
Don irin baiwarsa, ni da yadda nake gwadantawa gaskiya ba irin tamu ba ne a yau. Domin mutane ne wanda a lokacin da suke karatu, in suka ɗau littafi da su yi karatu, ko da da daddare ne, da su sa kafarsu a ruwa da bokiti, a cikin bokiti.
Kar ma bacci ya
Kan bacci ya ma ɗauke su suna karatu. Kuma ba wani abin da suke in ban da karatun, sai zama a cikin lokaci guda ilimi mai yawa sun same sa. Kuma ko da a nan Najeriya ne, sun yi karatu a hannun Larabawa, misali 'yan Sudan da wasu kuma wani sai ƙasashe. Misali CSA, SSA ne ko menene, wata makaranta a Kano. Kaga Larabawa ne lokacin suke karantarwa. To kuma yayi wannan makarantar. Gane? To a wannan lokacin akwai wani abu kuma da yake yi wanda kafin ya shiga harkar da'awa sai yi ta, shine me ake kiran shi ne ma, sunan ya kwanta mun. Wato wani salo ne kafin ya fara da'awa, sanda ya zagaye malaman ƙasar nan, zai je zauren ka da nufin ya zo, zai je zaure ko malamai na ya samu malamai na zaure ko na sarari. Idan yana jin labarin ka, zai je da suna ya zo ɗaukan karatu. Zai ji ina ka tsaya a karatu. In kai malamin ne, sai ya rubuta, sai ya wuce, sai ya yi gaba, sai ya je zaure. Sanda ya zagaye kusan malaman ƙasar nan.
Wannan duk kafin Izala kenan?
Wannan kafin Izala ne. Wannan rayuwar shi ce ta marar shababiya insha, wato lokacin da yake da ƙarfi a jiki, yake yarintarsa. To sanda ya zagaye maluman, to kaga ma'ana sanda ya san maluman kafin ya fara da'awa, kuma kamar ya fahimci karatun maluman kasan tukunna kafin ya fito ya tunkare su. Sabila da kasan wani sa'in kafin ka tunkari mutum akan abin da yake kira da shi, ka san zurfin iliminsa. Shi yasa ko da ya fito ai bai tsoron kowa, don yana zaune malamai za su zo muƙabala da shi, kuma duk abin da yake faɗa bai shakkan a kawo mai kowa, zai tunkari kowa. Yanzu kaga kaman ya zo Jos, kafin ya koma Jos, sanda ya zo Jos ba dan komai bai, yana jin labarin wani malami ana ce mai Ahmadu Arabi.
To, Ahmadu Arabi.
Ahmadu Arabi asalin shi mutumin Gombe ne, amma a Jos yake, alkali ne, babban malami ne sosai.
ma gidan Ilimi ne ma gidan
To shi malam lokacin yana Kano, to yana jin labarin shi, sai biyo Zaria, sai yi Jos wajen shi. Sabila shi ɗabi'an malam, idan ya ji labarin malami to bai bacci sai ya ji ya gan shi.
Ko a ina ne?
Ko a ina yake. To ya tashi ya je har Jos. Da ya je Jos, ha.
Lokacin a Kaduna yake da zama?
A lokacin yana Kano.
Yana Kano, oh, to.
Lokacin yana Kano, bai ma dawo Kaduna ba. Kaga wannan labarin ba Ba na yanzu bane.
Eh, ba na yanzu bane.
Da ya je Jos ɗin, sai iske ɗalibai ana zaune, sai ce ya zo wajen wane ne. Sai aka ce yana sama, ba zai sauko ba sai a zahar. Ya ce sai yagi takarda, sai rubuta mai da Larabci: "Ila fadilatu Sheikh Ahmad Arabi, ma ji'tu illa a madadin ya sa Ahmad, sunan shi Ahmad ne, ya sa Muhammad. Ya ce ma ji'tu illa azuraka faqat. Ya ce ban zo sai dai in ziyarce ka kadai.